Sai ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna
Ga Ilima fim ya tattara 'yan mata, ya tattara samari, baya jin magana, Ilima fim.
Zo nan, zo nan, zo nan. Ya kake baka je masallaci ba?
To ai ni ban ji kiran sallah ba.
Yanzu idan kuka yi nufin za ku je harkokinku irin na raye-rayenku na asharallanku, duk gidan nan babu wanda yake riga ka tashi, amma a ce a kiran sallar farko a yi ta asalatu baka farka ba, ƙarfe 6 baka farka ba, 7 baka farka ba, 8 baka farka ba, sai yanzu ƙarfe 9 shine zaka fito baka je kai sallah ba.
Ni fa baba, a bar wannan maganar, daga baya sai mu yi ta. Gaskiya abin da ake min magana ta gaskiya akwai matsala. Ba don komai ba, yanzu abokanai na sun zo sun gaya min cewar ka kira su ka ne musu magana cewa ni in ba za a gaya min in ji ba, su za a gaya musu su ji. Wannan abin bai min daɗi ba a hakikanin gaskiya. Eh, duk abin da za a yi ya kamata ni da kai mu yi. Amma yanzu an kira su, wata ran ma ba sai wani imin gori ba ya ce ba na jin magana iyayena.
To idan na gaya maka na ce ga abin da i cancanta ga yi, ka gaya min ili kana yi. Idan na ce maka ga fita daga nan hanyar ba za ta bulle ba, ka hau wannan hanya ita ce mai bullewa, ili kana bin zance na da gaske, kana bin zance na?
Masalaha ai ita ce magani. Yanzu ai sai su je su rinƙa min gorin cewa ba na jin magana a gidanmu. Kaga kenan ana yaɗa ni.
Yanzu abin da kake yi Wannan sa'in san da muke da kai shine maslaha a matsayina na ubanka, shine maslahar da kake nema wa rayuwarka.
Ya ɗeɗe.
Ilu, ka tsaya ka saurare ni abin da zan gaya maka. Kaga duk wannan abin da kake mun, kaga duk irin wannan abin da kake mun, wallahi tallahi kanka kake rubutawa. Sai ka gani a takaddunka, wallahi sai ka gani a allanka. Rayuwarka wallahi tallahi irin wannan abin da kake mun sai ka ganta. Domin Allah ya san tsakanina da Allah, ni iyayena ban musu haka ba. Na bi su inda suka sani a hanya, na bi su. Don haka ne ma Ubangiji ya taimake ni, ya bani ilimin da nake shi na zama limami a garin nan. Amma duk irin abin da zaka ɗauka kaga zaka yi, to bismillah ka je ka yi. Zo ka wuce.
Gaskiya a daina min haka.
Wani wajen ne.
Baya jin magana, Ilima fim, Ilima fim.
Ko sai a dai a dinka yaɗa ni. Ita rayuwar duniya da ake ganin ta, ai me shi aiwa gwano baya jin warin jikinsa. Karkari mutane sun je, me za a ce? Ba na jin magana a gidanmu, in an gaya mun ba na ji. To shi ke iya haka ne, iya haka ne. To ai ba ni kaɗai ba ne. Duk wanda ya min kankara sai in samu ni kuma wani wajen sai in man na itace. Shikenan an yi hand over ta bature. Me a ciki? Dama ita rayuwar na haka take, haka take. Aibata wani kuma kai gashi kai ma in an leƙa gidanku, kai da kake aibata ni, kai ma gidanku ai akwai aibataccen ƙwarai kuwa. Me a ciki?
Baya jin magana, Ilima.
Ni ba dalili da ƙyalar ma kawai akai ma ni kawai in canja ma iyayen kawai zai fi. Ana yi wallahi, ana yin uwar gona ma ana yi, ana yin kuma uban dawa. Ka ga mutum ya riƙe ka hannu biyu biyu ya sa ka a layi. Ba duniya ba ce a banni mana.
Ilu mayan fim.
Sai na je ƙofar gidan mutane ma na sauke musu.
Ilu, Ilima fim, ga Ilima fim ya tattara 'yan mata, ya tattara samari, baya jin magana, Ilima fim.
To kaga dai duk labarin da yake gudanawa a cikin iyakar ƙauyen nan namu, babu abin da baya zuwa cikin zuciya. A zo a gaya min cewa kun aikata, duk da cewa idona bai taɓa gani ba, amma wani abu ne mai sauƙi a wajen ku a ce ku ji ku riƙa sata akuyoyin mutane, kuna satar kajin mutane, wanda wannan a cikin addinin Musulunci haram ne. Sannan a kowace irin ɗabi'a kuma kowace irin al'ada ta kowace irin zamantakewa ta gari, wannan abun masifa yake janyowa. Kuma na tabbata bala'in da za ku janyo mana a cikin wannan karkarar tamu, wallahi ku da kanku ba za ku iya ɗauke shi ba.
A ce kuna samari kamar ku wanda ya kamata su zo su sunkuya su yi noman da za su ciyar da al'umma, su yi noman da za su taimaki al'ummar ƙasa. Amma ba za a samu haka a wajen ku ba, sai dai idan mutane sun je suna kiwon dabbobinsu ku kama musu ku ce za ku je ku siyar don ku biya bukatunku, ko kuma ku je ku sha'aninku na shargal da kuka saba. To wallahi abin da nake so ga maka, kai kamar na ga cewa kana kamar ka fi su ɗan nutsuwa. To wannan abin da kuke, maza ku tattara ku bar shi, kuma ka tafi yanzu ka je, idan ka je ka ga ilin ka zo nan ka ce ina son ganin sa.
To shikenan malam. Bari in je.
Allah ya
A ce in an tafi an samu abin da ake so, amma kowace sai ta dawo sai ta ce ba lamari ya ki tafiya daidai. A gaskiyar magana dai abubuwa suna ta tafiya amma ba ci gaba. Me yasa na ce muku ba ci gaba? Rayuwa ce yadda na ɗauko ku kuna nema ku sauka daga kan layi.
Gaskiya kina burge. Wallahi za ki fito mana da wannan kamfanin. Saboda haka nan gaba kaɗan za ki zama celebrity.
Ni ban gane me kake nihi yi zan zama celebrity ba.
Ah, baki san celebrity ba?
Oh, ni ban sani ba.
To ki kwantar da hankalinki, nan gaba za ki gane me celebrity.
Hi celebrity din in fi kowa kenan?
Ah, ko yanzu ma kin fi kowa, duk matan kamfanin nan yanzu duk kin fi su.
Ya haba.
Allah kuwa.
Suke cewa ni ƴar ƙauye, to ga duk na zo lafi su.
A'a, to ai na gaya miki dama. Su ma daga ƙauyen suka zo suka kile. Ke ma nan gaba za ki kile.
Shi kuma ka san me? Idan lai sula ko zan sai mota in sai gida. Ina wannan baban nan ɗin nan?
Eh.
Shi ma zan saya mishi mota kuma ya dinga riƙe min jaka.
A'a, sosai ma kuwa, in dai da kuɗi me ba zai miki ba.
Hab, eh na bashi kuɗi?
A yi mana, za ki riƙa bashi kuɗin kashewa, ki sai masa lifan na hawa wanda zai riƙa ɗan yi miki aike aike, ije nan isiyo miki wannan, ije can isiyo miki wannan. Kin san wani abu? Ai tunda kika ba mu filin nan na makabartan nan wanda za mu gina gidan galan nan. Ai tun daga sannan na san cewa za ki ɗaukaka.
Kana da wayo fa. Kuma ka san me ma? Shi fa filin nan fa shi kaɗai ne gado na a garin nan.
Kai, a kin yi ƙoƙari gaskiya. Ai kin yi abin da kika burge ni sosai.
In da ɗaukaka ko? Zan siyo mota.
Shine ai.
Zan zo ƙauye in gina gida.
Motoci ma kai.
Kuma zan siyo keke irin keke.
Amarya. Shi kina kusa. Yawa. Na ɗauka cewa ma ai ko kuma bacci kike, shi kina kusa.
Baka haɗu da Ilu a waje ba? Ai yanzun nan ya bar gidan nan ya zo ya kunna MP sai rawa yake a cikin gidan nan da shi da wa'innan 'yan matan.
Na gan shi. Yana riƙe da MP a hannunsa, har ma nema yake igoge ni da MP. Sai ni da na kauce masa ne sannan ya zama MP ba ta taɓa jikina. To, ina amarya?
Gani.
Kin manta ko ku za ki iya tuna cewa nan muka zo muka zauna ni da ke? Kike cewa wai lalle lalle sai Ilu an dawo masa da kwanan abincinsa cikin gidan nan ya zo yana ci domin ɗan gidan ne. Ni abin da yake bani mamaki. Ni kuma na nuna miki cewa ba ni da buƙatar ido cikin gidan nan ya ɗauki abinci. To kin ga gashi. In ba dan Allah ya sa ya zo da niyyar zai ci abinci a cikin gidan nan ba, babu yadda za a yi ki ga Ilu daidai wannan lokacin ya shigo. Abincin ne ya kawo shi, shi yasa ya zo ya taɓa rasa yi kaɗe kaɗan yan fansa a cikin nan gidan. Kuma ni abin da ya bani mamaki kuma ya fi ɓata min rai, ta ina Ilu ya je ya samo wannan yamfin da yake hannun mai gari ya karɓe, a ina je samo shi?
Shi ne ni ma na gani, to a ina ya samu?
Bari dai ina zuwa.